Alaikum. Wannan shine karon karatunmu na shida, yadda za ka koyi yadda ake rubutu a cikin MS Word. Misali, kana so ka rubuta wani abu a cikin MS Word, sai ka ce misali, "Assalamu alaikum", ka ce "Assalamu alaikum". So sai ka ce misali kana so ka matsa da rubutunka daga hagu zuwa tsakiyar faifanka ko zuwa dama. To misali, abu na farko da za ka fara yi, sai ka fara yin highlight rubutunka, ka yi haka. In ka yi haka, ka highlighting nashi. To akwai wasu abubuwa guda huɗu za ku gansu: ga ɗaya nan shine align text left, ga na biyu nan shine align text center, zai kai ma rubutunka tsakiyar faifanka. In ka shiga na kusa da shi shine align text right, zai kai ma rubutunka a dama. In ka shiga na kusa da shi kuma shine justification, zai daidaita ma rubutunka ko dai a tsakiya ko a gefenka na hagu ko a dama. Misali, in ka dawo kan na farko ka ce align text left, in ka latsa haka, rubutun ba zai tafi ko'ina ba saboda me? Daman can a gefen hagu yake. Amma in ka tafi na kusa da shi haka, zai kai ma rubutunka tsakiya haka kenan. In ka tafi na kusa da shi, zai kai ma rubutunka dama haka. In ka tafi na kusa da shi ka danna wancan, za ku ga layukan duka a daidai suke, kai haka. To misali sai ka yi haka, sai ka goge rubutunka, misali sai ka sa M. Za ku ga duka rubutun yana kan layi ɗaya, wani rubutun bai wuce wani rubutun ba. Duka layin yana tafiya a daidai kamar yadda shi ma alaman abun yake nunawa. Haka in ka yi holding ka danne M ɗinka, haka zai tafiya har ƙarshen faifanka, ko ya kai feji nawa haka za ka tafi da shi haka. To wannan shi ne inda za ka yi rubutu ka sa shi a dama ko a tsakiya ko a gefenka na hagu, ko kuma ka daidaita shi ya kasance a tsakiya, ya kasance wani layin bai fi wani layin tsawo ba, ko a hagu wani layin bai fi wani layin tsawo ba, ko a dama wani layin bai fi wani layin tsawo ba. To wannan shi ne. Muna godiya da sauraro, ku yi subscribing, ku yi liking wannan bidiyon.